Yanzu da yawa mawaƙanmu waɗanda muka faro da su, waɗanda wani dalili ya sa suka ban mu, to kusan gabaki ɗayansu dai dole sun yi ƙasa. Domin ita waƙa ta siyasa ba wai daɗin waƙa ce kawai ba. A'a, abin da kake faɗa ɗin ya dace da wanda ake gayawa ɗin. Wannan shine kashi na biyu kuma yana da matuƙar muhimmanci. Shi sa da yawa waɗanda ake ma'amala da su shekara da shekaru, musamman shekara 30 ɗin nan, da yawa za ka ga wasu ana tare da su suna suna, wani ma lokacin su ne shugabannin tafiyar waƙanmu. Duk randa aka ce sun tsallaka titi, to shi ke nan waƙarsu basirar ma ba za ta zo ba, domin duk abin za su yi basirar da ita in sun faɗe ta su sun san ƙarya ce, saboda haka magoya baya ba za su yarda da ita ba. Wannan wanda ma suka fara maganar takalmin ƙarfe sun fara ne da neman su ɓata, amma kuma sai takalmin ƙarfen ya zo ya zama wani abin da ake sha'awa. Duk ƙasar nan yanzu ba wanda ba zai so a zo a samu shugaba zanzan wanda yake zai kawo tsare-tsare wanda yake duk abubuwan da suke faruwa marasa kyau ya kasance an gyara su, ƙasa ta zauna lafiya ba. To, ai ita hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro da sauran waɗanda abin ya shafa, wannan shine aikinsu. Mu dai 'yan siyasa ne, abin da doka ta ce me za mu yi, kuma a ƙarshe za mu bar musu mu ga irin hukuncin da za su yi. Duk da cewa hukuncin da suka yi a shekara ta 2019 sun san dukkaninsu ba su kyauta ba, ba su yi adalci ba, ba su yi gaskiya ba. Kuma na tabbata wasu har abada wannan laifin zai ci gaba da bansu domin sun ci amana. Muna fatan yanzu dama ce ta a gyara yadda yake ƙasa za ta ci gaba ta yi lebur, a samu zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaban arziki a ƙasa. To ai shi mulkin Najeriya kamar kowace ƙasa dole sai ka ciza ka hura. Irin zama bargada kowa ya abin da ya ga dama, wannan ba zai taimaka wa kowa ba. Irin wannan ce take kawo matsaloli iri-iri kamar irin wanda muke gani a halin yanzu. Nan kaɗan gaba kaɗan za mu kawo wani tsari wanda za mu nuna wa 'yan Najeriya yadda ma za mu warware harkokin tsaro, wanda za mu ɗauki manya-manyan matakai na tabbatar da cewar kowa ya bi doka da oda, kuma ƙasa ta zauna lafiya. Masu noma sun tafi noma, masu kasuwa sun tafi kasuwa, masu neman ilimi sun tafi neman ilimi, kowa ya kwanta a gidansa lafiya ƙalau, ba kamar yadda muke gani a halin yanzu ba. Saboda haka wannan wanda ma suka fara maganar takalmin ƙarfe sun fara ne da neman su ɓata, amma kuma sai takalmin ƙarfen ya zo ya zama wani abin da ake sha'awa. Duk ƙasar nan yanzu ba wanda ba zai so a zo a samu shugaba zanzan wanda yake zai kawo tsare-tsare wanda yake duk abubuwan da suke faruwa marasa kyau ya kasance an gyara su, ƙasa ta zauna lafiya ba. Irin waɗannan waƙoƙi na farko dai dole ka saurare su, domin wasu ne suka je suka zauna suka yi zurfin tunani, waɗannan lokacin ma suka yi rubutu, aka zo aka yi kafin dai ka ji waƙa ta fito yadda take fitowa ba ƙaramin wahala ba ne. Saboda haka dole ka saurare ta. Kuma muna jin daɗin wannan waƙoƙi ƙwarai da gaske domin suna ƙarfafa mana gwiwa, kuma suna ƙarfafawa wato magoya baya gwiwa. Kuma wannan waƙoƙi suna ba da nishaɗi. Matasanmu duk yayin da muka shiga fili, yayin da ake yin rally ko ake yin wani taro ko ake wasu abubuwa, da an sa ta za ka ga kowa ya ji daɗi. Duk wahalar nan da ake fama da ita a ƙasa, za ka ga yara suna wasa, suna dariya, da yawa ma suna ta yin rawa suna jin daɗi. To a rayuwa kana da buƙatar irin waɗannan abubuwa ko da don ma maganin hawan jini.
To a ganin ka, kamar ita wannan waƙa ta Madugu alal misali, ta siffanta ɗabi'unka da kuma manufofinka kamar yadda shi mawaƙin ke nuna kai ka iya, kai za ka yi, Rabi'u Kwankwaso?
Ai su wannan kalmomi, ka san in mawaƙi ya sa abu a gurbinsa sai ka ga ya yi daidai. In kuma mutum ya yi su inda ba su dace ba, mutanen da suka ji ma sun san wannan magana ba ta dace ba, kuma waƙan ma ba za ta yi farin jini ba. Da yawa za ka ga mawaƙi yanzu, da yawa mawaƙanmu waɗanda muka faro da su, waɗanda wani dalili ya sa suka ban mu, to kusan gabaki ɗayansu dai dole sun yi ƙasa. Domin ita waƙa ta siyasa ba wai daɗin waƙa ce kawai ba. A'a, abin da kake faɗa ɗin ya dace da wanda ake gayawa ɗin. Wannan shine kashi na biyu kuma yana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum an san wato maƙaryaci ne, sai ka zo kana ta cewa shi ne yafi kowa rashin ƙarya, to ka ga layi bai zo daidai ba. Idan mutum ɓarawo ne, ka nuna cewar shi mutumin nan mai gaskiya ne, a matsayin mutane waɗanda suke ƙarƙashin shugabanci da aka yi sun san sun fi kama mai waƙa sanin gaskiya ɗin. Hakan aka ce da kai jajirtacce ne bayan kuma kai soko ne, to ka ga za a ji ta waƙar ta daɗi amma ba ka sa waƙar a gurbinta ba. Saboda haka waƙa ba za ta karɓu ba. Shi sa da yawa waɗanda ake ma'amala da su shekara da shekaru, musamman shekara 30 ɗin nan, da yawa za ka ga wasu ana tare da su suna suna, wani ma lokacin su ne shugabannin tafiyar waƙarmu. Duk randa aka ce sun tsallaka titi, to shi ke nan waƙarsu basiran ma ba za ta zo ba, domin duk abin za su yi basirar da ita in sun faɗe ta su sun san ƙarya ce, saboda haka magoya baya ba za su yarda da ita ba. To wannan shine dai muhimmin abu wanda dukkanin waƙoƙin nan idan aka sa su za ka ga matasa jikinsu har tsima ike yi. Mutane suna jin daɗi, suna yin shauƙi na cewar ana faɗan abin da ya dace ko kuma abin da ake faɗa ɗin haka ne, gaskiya ne.